Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji wasu 'yan jam'iyyar APC da NNPP sun tofa albarkacinsu kan matakin da Mustapha Naburaska ya ɗauka. Idan wanda ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararuwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.
Ta fi nono fari tafiyar Mustapha Naburaska daga cikin Kwankwasiya. Dama ba da ku muka ci zaɓe ba, kuma dama mun san ko da kuke a cikin mu, dama hirar banza ce, cin duniyar mu kuke. To da tafiyar ka da zaman ka duk abu ɗaya ne mu a gurin mu. Shi yasa ko da kake cikin mu, mu ba mu ɗauke ka wani namu ba. Mun san hirar banza ce, saboda mutane ne ku ɗan son zuciya, mutane ne waɗanda ku ba wai burin ku ya kyautata wa al'ummar state ko al'ummar Najeriya ba, burin ku kawai ku aljihun ku ya cika. Shi yasa yanzu wannan tafiyar taka ta tabbatar wa da mutane cewar duk masifar da APC ta sa mutane a ciki, kana goyon bayan ta, dan haka ka shiga cikin ta, baka kalubalantar abin da suke yi. Shi yasa yanzu da ka shiga cikin ta kake ganin abin da suke yi daidai ne. To da tafiyar ka da zaman ka duk ɗaya ne mu a gurin mu.
Wayannan wulaƙantattun karnukan na siyasa, irin su wannan bagidajen shashashen Naburaska, wanda a yau wannan ƙidahumin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kashi a gindinka, ƙazami, bagidaje, soko, wawa, ba irin taimakon da Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai maka ba. Amma da yake kai ɗan matan burin tsiya ne, ba ɗa ne ɗan sutura ba, ba ɗa ne ɗan arziki ba, baka ɗora janjami irin na amana a siyasance ba, haka ka zo ka ci mutunci, ka taɓa janibi da muhibba ta jagororinmu. To jagororin muke kira gare ku, babu wani abu da waɗannan za su tsinana muku a rayuwa face su zubar muku da mutunci. Ire-iren mahalattattun 'ya'yanku waɗanda muke babu dare babu dariya babu rana, muhibba ku kullum ita ce abin karewa.
Dama je fitaccen ɗan Kannywood Mustapha Naburaska ya bayyana dalilan da suka sa ya aje jar hula tare da runguma tafiyar Barau Jibrin. Ya musanta zargin cewa ba wai an samu saɓanin akida ko wani rikici da shi a NNPP ba, wadda shine ya sa ya tallasa aje jar hula zuwa APC. A wata hira da DW Hausa, Naburaska ya tabbatar da cewa ba wai bai mori NNPP ba ne, sai dai akwai wani dunkulallen alheri da ya tunkaro shi daga tafiyar Barau Jibrin. Dan wasan kwaikwayon Kannywood ɗin Mustapha Naburaska ya bayyana cewa ubangidansa Sanata Ibrahim Lamido mai wakiltar Sokoto ta Gabas ne ya yi masa hanyar shiga tawagar mataimakin shugaban majalisa Barau Jibrin. Ya bayyana cewa Sanata Lamido ya yi masa hanyar sama da babban makami a tafiyar Barau, inda yanzu haka aka yi masa makamin mashawarci akan wayar da kan jama'a. Dan fim ɗin ya kara da cewa kamfaninsa yana samun tagomashin kwangila wajen tallata al'amura da suka shafi ƙasa daga tafiyar Barau, saboda haka ne ya rungumi tafiyar. Mustapha Naburaska ya bayyana cewa zai ci gaba da mutunta Sanata Barau Jibrin da gwamna Abba Kabir Yusuf, amma bai samu irin makamin da yake riƙe da shi a tafiyar Barau ba. Ya nanata cewa ba wai bai samu wani abu a gwamnatin Kwankwasiya a Kano ba, amma bai kai da gomashi da yake samu a tafiyar Barau Jibrin ba. Ya da cewa yanzu yana zuwa wajen Barau ya samu canji da yake buƙata, ciki har da samun tallace-tallace da mukami zai tafi da duk wani ɗan Najeriya, ba sai APC kaɗai ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.